To jama'a, barka da sake saduwa da ku a cikin shirin da muke watsu muku daga nan BBC London ga takaitattun labaran duniyar da kuma wasanni. China ta soke dukan bukukuwan sabuwar shekara a birnin Beijing da zuma daƙile bazuwar sabuwar ƙwayar cutar numfashi. An hana zirga-zirgar ababen hawa da tashin jiragen sama. Masu gabatar da ƙara a Angola sun zargi matar da ta yi arziki a Afirka, Isabel dos Santos, da almubazaranci da kuma wawure kuɗaɗe. Za a hana shige da fice a wasu birane uku a China, yayin da hukumomi ke ta ƙoƙarin daƙile bazuwar ƙwayar cutar numfashin da ta hallaka mutane 25. A hana zirga-zirgar ababen sufuri a birnin Wuhan mai jama'a miliyan 11 inda cutar ta suma. A yanzu kuma ana ɗaukar irin waɗannan matakan a wasu biranen biyu. Mutane fiye da 500 ne aka tabbatar sun kamu kuma cutar ta bazu ga duniya. Ga dai rahoton Buhari Muhammad Fage.
Kusan baki ɗaya ba shiga ba fita a Wuhan. A wannan birnin mai mutane miliyan 11, baka da izinin shiga duk wani wurin jama'a ba tare da ƙyallar rufe hanci ba. An rufe dukkan hanyoyin sufurin jama'a. Jiragen ƙarshe da suka shiga kusan rabinsu babu kowa a ciki. Jiragen ƙasa na ƙarshen aiki su ma kusan tsit suke. Galibi a lokutan sabuwar shekarar China ba a samun tikiti.
A nan muna tsakiyar cibiyar cutar, wataƙila bai dace in yi tafiyar ba.
Ina da ƙwarin gwiwar cewa gwamnatinmu na tunkarar lamarin yadda ya kamata, kuma za a shawo kan lamarin nan ba da jimawa ba.
Hanin shiga ko fita daga Wuhan ya sa wannan lamarin gaggawar ya zama na zahiri ga mutane a ko'ina cikin China, abin da ya haddasa tunawa da bullar cutar mura mai zafi ta SARS a shekarar 2002 wadda ta yi sanadiyar mutuwar mutane fiye da 600. Birane makwabta na dakatar da ayyukan jiragen ƙasa da kuma rufe gidajen barasa da na abinci. Hukumar Lafiya ta Duniya ta yi na'am da waɗannan ƙwararan matakan.
The sequencing was done quickly.
An ɗauki matakai cikin gaggawa, amma kuma abu mafi mahimmanci nan da nan aka yada su. Don haka ne Koriya da Japan da Thailand suka samu damar gano cutar numfashin cikin gaggawa.
A dukkanin biranen China, tawagar ma'aikatan lafiya na shiryawa shigar marasa lafiyar da ke ɗauke da cutar numfashin mai haddasa pneumonia.
Mun damu da aikin ma'ana, muna ma ƙara damuwa a lokacin da muka ga labarai a kowace rana. A koda yaushe ina faɗa wa sauran cewar babu komai, muna da kariya matuƙa. Ina faɗa ne kawai don kwantar musu da hankali. Muna tsoro kuma mun damu. To amma muddin muna nan, tunanin aikinmu zai taimaka mana yin aikin.
Har yanzu dukkaninmu matasa, don haka a gaskiya mun tsorata, mun kiɗime, danginmu sun damu suma. Da zarar mun sa tufafin kariya ba mu da damuwa.
Tuni dai matafiya sun bar Wuhan kafin hana shige da ficen. Yayin da cutar take ɗaukan kwanaki 5 kafin ta ƙyanƙyashe, kenan da yawa tuni sun ɗauki ƙwayar cutar zuwa wasu biranen da ƙasashen ba tare da sun sani ba. To amma a cikin wurin killace masu ɗauke da cutar daga idon jama'a, tawagogin jami'an lafiya na shirya wannan annoba wadda za ta iya ta'azzara kafin a shawo kanta.
To za ku iya samun wasu bayanan akan cutar numfashin a China da ma wasu labaran a shahinmu na intanet bbc.com/hausa, wanda za ku iya samu a wayoyinku na salula. Yanzu kuma ga wasu labaran duniyar. Kotun Kolin Majalisar Ɗinkin Duniya ta yanke hukuncin cewa za a ci gaba da shari'a dangane da aka ƙarar da aka shiga kan Myanmar game da ƙuntatawa musulman Rohingya. Kotun duniyar mai shari'a mugayen laifuffuka ta kuma umarci Myanmar ɗin da kada ta ƙara azabtar da Rohingyar. Dubun dubata sanidi suka tsere zuwa makwabciyar Bangladesh. Shugabannin ƙasashe da dama sun halarci wani biki a birnin Kudus don tunawa da cikar shekaru 75 da 'yantar da sansanin ƙara kukanka na Auschwitz a ƙasar Poland a lokacin mamaye 'yan Nazi. An gudanar da sabgace a wurin tunawa da Yahudawa miliyan 6 waɗanda 'yan Nazin da abokan yinsu suka kashe a lokacin yaƙin duniya na biyu. Shugaban kamfanin mai na ƙasar Libya ya ce yawan man da ƙasar ke hitarwa yanzu bai kai kashi 1/3 ba na abin da take samarwa a baya. Ya ɗora laifin akan takunkumin da fanɗararren Janar Khalifa Haftar ya sa. A makon jiya ne Janar Haftar ya fara takaita yawan man da ake tonowa don matsawa gwamnati ƙaimi.
Masu gabatar da ƙara a Angola sun zargi matar da ta yi arziki a Afirka, Isabel dos Santos, da almubazzaranci da kuma wawura kuɗaɗe. Attorney Janar ya ce zarge-zargen na da alaƙa da lokacin da ta shugabanci kamfanin man ƙasar Sonangol tsawon shekara ɗaya da rabi har ya zuwa 2018. Ana kuma zargin wasu mutanen tare da ita. Wasu takardun da aka tsegunta a farkon wannan makon sun nuna cewa Isabel dos Santos ɗin ta samu garaɓasa a cinikayyar da ta shahi filaye da diamond da mai, yayin da mahaifinta Jose Eduardo dos Santos ke shugabancin Angolar. To sai dai ta musanta aikata duk wani laifi. Ga dai Zaharadin Lawan da ƙarin bayani.
Isabel dos Santos, mace mafi arziki a nahiyar Afirka, tana zaune ne a London inda take rayuwa ta ƙasaita da kuma fitattun ƙawaye da abokai. Wata ƙungiya da ake kira Platform to Protect Whistleblowers a Afirka ce ta samu wasu takardun bayanai fiye da 700,000 da aka kwarmata daga harkar kasuwancinta. Sannan aka nuna wa wata ƙungiyar 'yan jaridu masu binciken ƙwaƙwaf. Isabel dos Santos ta mallaki mafiya yawancin dukiyarta ne ta hanyoyin da ake zargin sahihancinsu. Mahaifinta shine Eduardo dos Santos, wanda ya mulki Angola tsawon shekaru 38. Yana fitar da wata doka ko kuma umarni wanda 'yarsa da kuma 'yan uwanta ke samun wasu kwangiloli. A kan harkar fili da sadarwa da ma saye da kuma sayar da lu'ulu'un Angola, takardun sun nuna cewa a haka ne ta ci gaba da samun kwangilolin, sannan kuma dukiyarta ta riƙa ƙaruwa.
I think that she got the opportunity.
Ina tunanin ta samu dama ce na yin arziki. Ta yi amfani da damar dokar mahaifinta inda yake tura mata kadarori da kuɗaɗen gwamnati.
Idan ka ɗauki mai, Angola na da ɗimbin arzikin ƙasa. Isabel dos Santos ta sami garaɓasar wata kadara mai matuƙar daraja da kamfanin man ƙasar Sonangol ya bata. Ta iya sayan hannun jari mai riba a kamfanin makamashin Portugal ta hanyar biyan kashi 15 cikin 100 kawai a matsayin advance. Ragowar kuɗaɗen kuma suka koma bashi daga kamfanin Sonangol. Ta samu kashi 3 cikin 4 na euro biliyan 1 daga wannan harkar.
Wannan shine ma'anar cin hanci da rashawa. An taimata alfarma saboda ita 'yar shugaban ƙasa ce.
Abin ya ƙara munana daga baya sai shugaban ƙasar ya maida 'yar tasa shugabar kamfanin Sonangol, kuma ta ce wani mataki ne da aka yi amfani da hankali a cikinsa.
I worked for them as a consultant.
Na yi musu aiki a matsayin ƙwararriyar mai ba da shawara. Bayan an kammala aikin ba da shawarar, sai suka gayyace ni suka ce min zan iya zama shugabar kamfanin Sonangol.
Lauyoyin Isabel dos Santos sun musanta dukkanin zarge-zargen BBC, sannan suka ce bata aikata wani abu da ba daidai ba. Suka ce bita da kullun siyasa ne da gwamnatin Angola ke yi mata, kuma Sonangol ya samu kuɗi daga yarjejeniyar da ta shiga tare da kamfanin makamashin. Amma yanzu ba mahaifinta bane shugaban ƙasa, kuma Angola na buƙatar amsoshi. Waɗannan takardun sun ba da labarin daga inda Isabel dos Santos ta samu dukiyarta.
To a fagen wasanni kuma, ɗazun nan ta gaba a rukunin Premier League, wato Liverpool ta so makarawa da Wolves, kawo yanzu babu wanda ya ci ƙwallo. Jiya da dare an riƙa yi wa 'yan wasan Man U ihu bayan Burnley ta lallasa su da ci 2-0. Tottenham kuma ta lashe Norwich City da ci 2-1, yayin da Leicester ta yi nasara akan West Ham da ci 4-1. A gasar tennis ta Australia kuma, na ɗaya a duniya Rafael Nadal ya doke Federico Delbonis kai tsaye. Shi kuma Nick Kyrgios ya samu kaiwa zagayen gaba bayan ya yi nasara akan Gilles Simon. A gefen mata kuma, Simona Halep ta doke Harriet Dar inda ta samu zuwa zagaye na gaba. To za ku sami dukan waɗannan labaran a shahinmu na intanet wato bbc.com/hausa. Za ku kuma